Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. Malam Abdulkadir Ali Ahmad, Malam barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Akwai Rukayya Adam Gwammaja. Rukayya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aisha Bashir Yakasai take sada ni da ku a daidai wannan lokaci. To Malam, kamar yadda na faɗa, Allah ya kawo mu shekara ta kawo mu cikin ƙoshin lafiya, kuma muna fata Allah ya ɗorar da mu cikin ƙoshin lafiya, ya ba mu ikon wato aiwatar da abubuwan da al'umma za su amfana.
Allahumma amin.
To, sai na ce mu yi magana akan ɗan abubuwan da muka tattauna, zo dai ɗan kaɗan kaɗan na ɗan ɗaɗɗauko saboda mu gani in na ce zan ɗebo da yawan nan, to sai mu ga lokacin ma zai mana kaɗan, kuma muna ɗan so mu yi wata magana. Yanzu dai bari in fara da ranar 7 ga watan 2, 2024, wanda muka yi magana akan wa zan faɗa wa damuwata a gidan aure. To ɗan brief za ka ɗan yi mana a ɗan taƙaice.
Taƙaice?
Eh, mu ɗan ji saboda mu samu lokaci.
Topic ne da aka ɗauke shi kuma alhamdulillah kamar yadda masu sauraro suka ba da gudunmawa gurin kiran waya, muka ga kamar an daki ƙusar a daidai.
Ƙwarai.
Saboda da yawan lokaci zo mu zauna da Bahaushe ya ce zo mu saɓa.
Zo mu saɓa.
Dole ana samun damuwa.
Sosai.
To amma inda damuwar ta fi hargitsewa mafi yawan lokaci ba damuwar ce take kawo matsala har a samu matsala a auratayyar ba. Wanda aka kai wa damuwar. Akwai wanda a gaskiya za a ga kamar su ne ahalin kai wa damuwa. To amma a mafi yawan lokaci Anty Lami, in ka kai musu damuwar, su kuma damunsu take ta hana su yin tunani daidai. Kin ga da yawa yanzu za ka ga wataran ‘ya ta fi iyaye, takan fi ko ɗa yakan fi iyayensa jurewa, yakan fi iyayensa jurewa damuwa ta gidansa. Duk yanzu kin ga wanda ya ɗau damuwar gidansa da matar shi ya je ya gaya wa iyayensa ko ‘yan uwansa mata, a mafi yawan lokaci alaƙar su lalacewa take. Shi har ya zo ya yafe wa matar, su kuma suna can suna ƙullate da ita.
Haka ne.
Haka ita ma mata wataran ta je ta gaya wa iyaye damuwarta. Akwai matar da na gani, ita da ta zo ba wai counseling ta zo ba, ita zuwa ta yi a taimake ta a je a ba wa iyayenta haƙuri, ta haƙura da laifin da mijin ya yi. Ɗan abu ne ya haɗo su.
Su ta ba su da damuwar.
To su sun hana kuma aure ya koma.
Eh, to.
Sun hargitsa saboda zamantakewar auratayya. Allah yana saka wani abu da ya ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Anty Lami, wani irin gini Allah yake tsakanin ma'aurata. Abin da za su iya yafe wa juna su ci gaba da rayuwa, wallahi duk na waje ba zai iya ba. Shi ya saka dole damuwar gidan aure sai an jinjina ta, an ga wane ne ahalinta, fas'alu ahla zikri. A ga a cikin iyalanka, danginka, abokanka wane ne ya fi cancanta in tattauna. In ma na waje ne, wani counseling center da za ka yi, tunda yanzu ga shi nan online.
Sosai ana yi.
Ba a ganka ba, ka ɓoye lamba, za ku yi magana, balantana asiri ya tonu. To amma kada mu ɗauka duka damuwa za mu saka 'ya'yanmu a ciki. Ba su da ruwa, ba su da tsaki. Alaƙanmu da ma'aurata da 'ya'yansu daban, alaƙar da take tsakaninku daban. Shi ne abin da shirin ya tattauna, kuma alhamdulillah mutane sun yi responding.
To a wani kuma 28 ga watan biyun dai muka ce menene damuwa?
Kai Anty Lami, kin iya zaɓo topic.
Eh, ita ma damuwar mece ce ita?
Kin san da yawan lokaci ai mutane da yawa suna ɗaukan wani abun a matsayin damuwa.
Damuwa.
Amma a haƙiƙanin gaskiya ba damuwa ba ce. Dan misali ɗaya da zan iya tunowa da muka buga shine kamar ka koma kasuwa ne cikin fushi da damuwa, ka ce an cuce ka, ai kwandon da aka siyar ma baya riƙe ruwa.
Ta ina?
Za a tuntsire da dariya a ce to daman ya to akwai wasu ɗabi'u waɗanda na ɗan adam ne. Allah ma da ya halicce shi ya mu'amalance shi da wannan ɗabi'un. Shi ya saka a mafi yawan ayoyi Allah in ya yabi mutane za ki ji ya ce shi kuma mai rahama ne, mai jin ƙai.
Mu ma da ya halatta aure, ayar da muka faɗa ɗazu, sai ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Ƙauna da son juna da tausayin juna. Saboda idan ba mu da yafefeniya, Anty Lami, ba ma kautar da kai, ba ma yadda wanda muke mu'amala shi ɗan adam ne gajiyayye. Ba ka yadda matarka mai rauni ce, ba ki yadda mijinki mutum ba ne kawai tun da ya aure ki sai ya zama 100%. To ba za ki iya rayuwa ba, ba damuwa ba ce wannan. A zuciyarki damuwar take. Amma a zahiri mutum wannan ɗabi'un da yake haka ya kamata ya yi. Ba wani damuwa. Mun samu daga cikin asar ko kuma a hadis ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu in ya faru a gidansa ko a cikin iyalansa sai ya dariya ya ce ku dai kamar matan Annabi Yusuf kuke, ku dai kamar kaza, kai ɗan adam kaza, saboda yana tabbatar da wa'innan ɗabi'un cewar ba ɗabi'u ne da ya kamata a tsani mumini ba. Daga ƙarshe abin da an faɗa wanda shi ma na tuno shi, Anty Lami, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka tsani mumina don taimaka wani abu da bakka so, matarka kenan. Ya ce in kariha minha khulqan, in ka tsane ta, ka tsani wani hali daga cikin halayen ta, radiya minha akhar, ai da akwai da yawa kuma da suke burge ka. To haka ake, shi yasa ma'aiki bai taɓa kashe aure ko ya kwandemin mutum wai don wani abu guda ɗaya wai har ya sa mutum damuwa ba. Masu tunzura ma'aurata yanzu su ce matarka bata da hankali tunda bata yi kaza ba, mijinki bai da imani tunda bai kaza ba, da gangan suke. Wannan ɗabi'un ne gidan kowa da akwai. Ƙa'idar da muka saka shine duk matsalar da kika faɗa ta mijinki, kika ji wata ta faɗi irin ta, to ki ɗauka ba matsala ba ce.
Ba kawai.
Ashe halin su kenan.
Gidan kowa da akwai kenan. Akwai wanda muka yi magana akan hanyoyin rayuwar 'ya mace ko yadda 'ya mace ya kamata ta yi rayuwa wataƙila a gidan aure ko bai ɗaya.
Mace ai rayuwarta gaba ɗaya ba a gidan aure ba, ko ta ina ta daban ce.
Ko ta
Saboda kawai kwanar da za mu taɓo wanda za ta ɗan ja hankali shine, wato tun rayuwarta tana ciki, da sanda aka haife ta, da wannan shekaru 2n na raino, iyaye masu hankali suna saita mata rayuwarta. Daga nan gurin shekara 2 ukun nan, wata yarinya ana saba mata da maza. Ai ta sa maza ɗauke ta ku tafi yi kaza yi kaza. Ko ba wani danja da za ta faru a lokacin. Mu kula da yadda addini ya sa ƙa'ida, ya ce in suka kai shekara 7 a raba musu ma gurin kwanciya.
A raba musu kwanciya.
Ko a raba shimfiɗa. To a shekara 7 su menene su mana da wane ne, amma ki kula saboda shari'a wani kiwo take bayarwa. Wasu matan da suka goge suke da saƙafa tun a ciki suna gane mace ce ko namiji ne, saboda zubi da shimfiɗar da Allah ya, saboda isma, cikakkiyar kariya da Allah yake ba wa mace, saboda kiwon da ake bata na ɗan adam yana ƙarami, muhimmin abu ne, kuma mutuncinta yana da tasiri akan abin da za ta kiwata. Malamai suna buga misali suke cewa Maryama, Allah ya buga misali ya ce Maryama ‘yar Imran ahsanat farjaha fa nafaha, ta kiyaye mutuncinta sai Allah ya saka Annabi Isa ya fito a cikin mahaifar da ta kiyaye din. Shi yasa mutuncin mace abu mai kiyayewa ne, rayuwarta tana da bambanci da rayuwar namiji. Kada ka ɗauka duka wai ɗaya ne wai ‘ya'yanka, tun da ka ji ma'aiki ya ware addu'o'i ya ce wanda Allah ya ba ‘ya'ya mata biyu ya tarbiyyance su har yayi kaza yana da kaza. To ai hankalin mai yankan kaba ya kamata ya koma garina. Ya san dole akwai bambanci tsakanin haka nan a rayuwarta a waje, haka nan a rayuwarta a gidan aure. Duk wani abu ne da wanda zai iya komawa baya ko a samu Hajiya Lami a ji shirin a karɓa, za a ji yadda aka tsara abubuwa.
Kar ka haɗa ni da jama'a, kar ka haɗa ni da jama'a. To, mun yi magana akan bayani kan kalmar nan ta to a zamantakewar aure.
Ba ta karya wuya, ba ta karya wuya.
Yawwa, ba ta karya wuya. To, duk da dai da Malama Sauda aka yi zancen, eh to, amma kai ma kana ciki.
Da Malama Sauda muka yi. A da Malama Sauda ai an ce baki mai da tsawo na mai musu ne.
Na mai eh.
Yanzu wato wani yanayi muke ciki, duk zuciyoyinmu a sama suke. A fusace muke. Wallahi wani malamin yana ba misali ya ce kamar kofi ne ya cika da ruwa, duk wanda ka zuba zubewa zai. Saboda haka mata ku kula da wannan. Mazajen ku ba bayanin ku suke so ba ko zancen ku. Yanayin da ake ciki ya cika su. Saboda haka kada ki yadda wani dogon musu ya shiga tsakaninki da mijinki. Duk abin da zai zo da sauƙi. Shi yasa masu cewa an daki mace ta rama ko ama, me ya kai ga duka? Miyar wahala namiji in ba da giyar wake sha bai shigo gida kawai ya rufe ki da duka.
Lalle kam.
Sai ya tokali faɗan da za a yi ta mai da magana, duk sanda kika yi magana zai faɗi wacce ta fita.
Mm.
Duk sanda ya miki magana kika faɗi wata, to shi ko zai faɗo ta gaba.
Za ki faɗi wata. To, harzuƙa sai ita harzuƙa juna.
Sai an je har gurin. Shi ya saka in kika kula da yanayin mijinki, ma'aikaci ne 25 ga wata, 23, to ai sai ki kiyaye. Ɗan kasuwa ne ya fita an yini ana ruwa ko wani abu, sai ki kiyaye. Ɗan kasuwa ne an je an musu rusau a kantin su, sai ki kiyaye. Ki dinga kallon yanayi. Kada ki yadda na gaba da kai sa'in sa ta yawa a tsakaninku. Wannan kalmar to ɗin wallahi Anty Lami tana warware ɗauri. Wani namijin zai zauna wallahi ya fi minti 30 yana tunanin yadda zai ci miki mutunci, zuwa zai ya garo layi ɗan ƙanƙani. Mai neman kuka ne dama.
Eh, sai an jefe shi da
Eh wallahi ya gama shiryawa.
A ya shiryo.
kashin awaki.
Eh, ya shiryo, jira yake a tanka masa.
Wani rubutawa yake wallahi, wani sai ya rubuta a waya ya yi ɗan bita shi ya riƙe. Anty Lami zai zo a ci mutunci. Ya saka da in baki mance ba muka ba da labarin wata da mijin ya zo ya faɗi duk abin da yake so ya faɗa, ta ce Allah sarki, to ya haƙuri, Allah sarki, ya haƙuri. Wasu da ƙarshe kuma ya buga ƙafa ya ce shegiya so na ki tanka.
Ta eh mana, ya ci mata mutuncin yadda yake
Ya ce mata.
To wataran ba gazawa ba ne, dabaru ne na zamantakewa.
so.
Gida naki ne mace, duk wanda zai zo ya hargitsa miki shi wallahi ki bar shi. Kada ki dakata ruɗaɗɗe ya zo ya kuma ruɗa miki gidanki wallahi.
Ruɗa ta ba, haka ne. Mun yi magana akan haƙƙoƙin mata a gidan aure, sannan kuma da yadda ma suke karɓar haƙƙin.
Yadda za a karɓi haƙƙin ba.
Yawwa, yadda za a karɓa shi kuma.
Ai yanzu mu ba ruwanmu da haƙƙin, yadda za mu faɗa ake karɓa haƙƙin za mu ɗan
Shi za kawai za a
Yawwa,
lallaɓa shi, za mu ɗan yi
faɗa ba?
to shi ne. Tunda daman dai haƙƙin nan da ake ta bayani a kai na maslaha ne, mu muke ba da shawara, ba wai ki dage ki ce dole abincin nan fa da aka ce ka bani fa sai fa ka bani fa.
sharhin minti ɗaya. Wallahi wallahi. Kin cancanci kaza. Yawwa ai kaza kuma to
Mm.
To.
muhimmin abin shine ya za ka karɓa.
Mm.
Babu kowane musulmi yana da imani cewa Allah shine alganiyu ginar mutlaq.
Mm.
Mawadaci ne da neman waɗanda zai bawa yake. Amma shi kansa Allah sai ya tsara wasu hanyoyi na neman abin gurin nasa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa ba wata rai da za ta mutu sai ta cinye har arzikinta da aka rubuta mata. Anty Lami ya ce kada jinkirin zuwan arzikin ya sa ku neme shi ta haram. To kin ga Allah ma da ya halicce mu ya ba da asma'ullahi husna, sunayensa kyawawa, ya ce fa da'u biya in za ka yi addu'a.
Mm.
Ma'aiki ya ji wani ya addu'a bai salati bai ce to yaushe ƙofar za ta buɗe ka yi salati.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani da yake addu'a amma ya ci haram, ya sa guziri da haram, ya ce fa anna yustajabu lahu.
Mm.
Ashe abin da yake gun Allah ma sai da dabara, sai da ƙa'ida ake karɓarsa in an cika ta ta gun Allah. To balantana wanda ya kike da haƙƙi a gunsa, ɗan adam gajiyayye. Anty Lami, ba ni ɗin nan daɗi ne da ita.
Ba ta da shi.
Banda auratayya na ba da wannan assignment ɗin ya fi sau 1000 ba a ci ba. Na ce komai kyan mace wani yake zama da ita na daduro a waje, ba auratayya ba, ba su shekaru. Wallahi ba su shekaru. Sai kin ga an sau hannun riga hannun juna. Saboda yau da gobe aure ku da aka ce har in ka mutu tana da gadon ka kuma dindindin. Wannan tafiyar mai wahala ce. Mata ku dinga tausaya wa maza gurin neman haƙƙin naku, ku yi da dabara. Kuma dabarar da muke yawan faɗa shine ki koyi saƙa buƙatarki da buƙatar mijinki. Duk sanda kika zo zai yi aure kina cewa yanzu in kin aure mu ya za mu ci abinci, mu da yaran mu ya za mu dinga ɗinki, duk fa buƙatar kike faɗa.
Mm.
Me ruwanki to?
Shi kuma tasa fa.
Shi kuma yanzu wancan auren da zai buƙatarsa ce.
Shi ne sosai.
Shi yasa za ka ga kawai ana kallon ana zaman 'yan marina. Amma mai wayo Anty Lami tana gane akwai wani gwamna da aka yi a ɗaya daga cikin jihohin nan, aka ce akwai wata ministry da ya fi so. Tana da alaƙa da addini. Wallahi da ke gogaggu ne, in za a yi submission sai a sa wannan ministrin a sama. Ai da ya gani yana dariya, dabara ake.
Shi kenan, eh. Mm.
Ki gane mijinki ta ina za ki fitar da kaza. Ta amma kun ɗauki dabara sai an zo kwanciyar bacci, sai an zo kaza za ki tasar da wannan tsohon yayi ne.
Ita ce, ita ce.
Mace mata a goge a san yadda wallahi za a mai da miji ya zama toyi toyi. Ko tunda mun ce kamar kan fanka ne in kika gano makunnin.
Lallai kam. Eh mana, shi kenan.
Amma ki zo buƙatar ki kawai za ki yi, haba ki wayo.
To akwai halayen mata iri-iri da muka tattauna a kai.
Dr. Binta.
Da Dr. Binta amma ai kana ciki.
Ina ciki haka.
Mai taurin kai, mai ruɗuwa da kanta, mai tsananin kishi, kuma da girman kai, mace mai ha'inci, ƙorafi. Kuma ai yanzu ma ka ɗan yi maganar ƙorafin dai shi ne dai a cikin.
Duk yanzu ai in muka yi summing ɗin shi Anty Lami, yanzu larurar da tafi a cikin halayen.
Eh, mace mai tawali'u, mace mai bushasha, mace mai sace zuciyar mijinta.
To yanzu dukkansu in muka yi watsi da su mu raba su biyu, da mai kyau da mara kyau.
Tana da haƙuri, ƙana'a da ta
Mm.
Yanzu mafi munin ɗabi'a da mata suke da shi, maza mu saurari wannan zai taimake mu gurin mu'amala da maza.
Na'am.
Mata shine wannan ruɗanin da ya zo Anty Lami na technology da canjin zamani.
Ya mayar da mafiya yawan mata independent woman. Suna jin sun isa, za su tsaya da ƙafarsu. Kawai abin da suke buƙata a gun namiji financial support. Kin ji fa inda gwarin yake. Ya kawo kuɗinsa a yi mai ikon.
Lallai kam. Mm, eh. Lallai kam.
Da Allah ya ake haka?
Wai sai mata.
Ai suna cewa ko masu nazari social science suna cewa akwai wani course political economy. Suke cewa lokacin da kake da kuɗi kai ne da iko.
Mm.
Kuɗi maganan me shi yake. Amma yanzu dukkan mata mafi yawan lokaci magana wannan ta fatar baki ba sa iya barin namiji ya ta minti ɗaya, ko waye namiji ko mahaifinsu ne.
Saboda me?
A ɗaiɗaye suke su ba shi amsa, su ma sun iya. Su za a saurara.
Mm.
Kin fahimci azancin?
Eh.
Shi kuma yadda Allah ya tsara abubuwan nan ku shi yasa aka yi musu murya ma mai taushi, aka sa musu tana tafiya alal istihya. Tun fa lokacin Annabi Musa tana tafiya cikin kunya, tana magana cikin kunya, amma Anty Lami wata yanzu in tana magana wallahi ke da kanki za ki ji kunya, ki ji mata kunya. Saboda haka dole mata daga cikin independence ɗin nan da dabara mata suke karɓar iko ba da ƙarfi ba. Da Allah ya yi za ku karɓa da ƙarfi sai ku karɓa. So wannan independency ɗin ku ajiye shi ku bi ta hanyar dabara. Wallahi har yanzu za ku iya mallakar maza. Sannan mafiya kyawun halaye da aka faɗa a cikin halayen mata shine kuma waɗanda maza kada ku ɗauke shi for granted. Wancan ka gane ɗabi'ar matan yanzu ne ba iya matarka ba ce. Wai ka ce za ka yi magana ta yi ma shiru. Sai na Umar yake cewa matan Madina sun canja mana mata. Da a Makka wace ce ana magana za su sa baki. To mu ma mu kula canjin ya zo mana. To da haka a sanya za a mu'amalance su. Sannan akwai mata masu hidima yadda aka faɗa masu bishasha. Mata ne waɗanda su sun yarda da rayuwa, sun saki jiki da gidan miji. Ko me suka samu na gidan miji ne maza a daina ɗaukar su for granted.
Mm.
Ko a ga wai ba su da hankali ko kuma wawaye ne ai ta ragewa.
Mm.
Wata ran garin rarrage abin da kake wa iyalinka hidima Allah zai rage wanda yake baka. Saboda wata ran wallahi wani a cikin iyalin Allah yake kalla ya baka abin da yake baka. Wannan kuma yau da gobe ta nuna mana.
Mm.
Da yawan masu kuɗi wasu idan 'ya'yan suka taso su sai arzikin ya yi ƙasa.
Mm.
Sai ki ga kamar daman arzikin na ɗan suke riƙewa sai ya zo ya karɓa.
Na eh.
To waɗannan su ne. Amma dai mata gaskiya a samu madubi babba ba wai irin naku dressing mirror ba fa. Madubi na kallon ɗabi'unki. Kafin ki dinga yi wa mijinki hukuncin wane ɗabi'a yake, ki kalli naki ɗabi'un. Ki ga da me ake zaune da ke, me mijinki yake kalla ya zauna da ke. Da yawan abubuwan da kika za ki ga wallahi mijinki kawai Allah yake kalla da kuma martabar aure ko kunyar ma duniya. Tunda mun yarda da kunyar duniya. Wani akan ya ji kunyar duniya ya sauƙi ko ya shiga 'ya'yanki wa zai riƙe miki su sai ki ga ya haƙura da ke. Ki kalli ɗabi'unki ki ga da wanne ne mijinki yake zaune da ke. Wanne ne ya isa a zauna da ke.
To, sai muka ce akwai rayuwa da matsala a gidan miji, ko in haɗe su da haƙuri da iyali?
Haɗe su.
Na haɗe ai, na haɗe.
Sun haɗu?
Eh, akwai rayuwa da iyali a wannan yanayin, ka gani?
A'a to ai duka a haɗe su mana.
Duka sun tafi tare kawai. Mm.
Wato rayuwa da matsala shine shi ma bari mu magana guda biyu Anty Lami.
Mm.
Sanin asali ya sa kare cin alli.
Kare. Mm.
Sanda aka tashi turo babanmu Annabi Adam wannan duniya Anty Lami, sai aka haɗo shi da babban matsalar da ta fi ta komai. Wacce ce babban matsala? Shaiɗan. Saboda haka wanda yake ganin sai ya fita daga matsala zai rayu to ba a wannan duniyar ba ne. Ka sai tikiti in ana siyarwa ka tafi lahira. Lahiran ma ka je da hali na gari. Ka shiga aljanna, dan in baka shiga aljanna ba sannan za ka fara ganin matsala.
Sosai.
Amma wannan rayuwa yadda muke faɗa wa'innan abubuwan Anty Lami su ne gishirin rayuwa. Akwai wata magana da na taɓa yi, wata Dakta ta je har ofis ta same ni, to na janye maganar. Amma zan maimaita ta da sigar labari. Na ce ki kalli ko yara da suka taso a kwatas da waɗanda suka taso a cikin unguwa su waye suka fi gogewa da buɗewar ido.
Mm.
Za ki ga waɗannan da suka sha gwagwarmaya ba waɗanda suka yi rarrafe a kafet suke tuntuɓe da wainar ƙwai ba.
Mm. Ba za su gane wani abun ba ma.
Wataran wani abun da Allah yake kawo maka ɗin ɗayan biyu ne Anty Lami. Ko wani abun task ne da kai a gaba Allah zai baka wani nauyi yake training ɗinka yadda ya yi wa annabawansa ko kuma ɗaukaka darajar ka yake so. To ba komai ne wai za mu ɗau wannan dabara ta namiji. Kin san namiji in yana cikin matsala fight ne ko flight. Ko ya yi yaƙi da matsalar ko ya fita.
Mm.
Ya fita ko iyalansa ne sai ya zare su daga rayuwarsa. Ya bar su kawai suna nan hoto suna biyarin sunansa, amma in aka je lahira sai ki ga wallahi ashe ya daɗe da sakinki a zuciyarsa.
To mafi yawan lokaci abin da za mu kalla shine wannan ragon dabara ne. Anty Lami, mu iyayenmu na can baya da har cewa suke wai in kai ma daɗe ba kai ciwon kai ba ko me sai a ce ka tuhumi kanka. Wai ɗan larura ma da ‘yan matsala su suna lissafa shi a alamu ne ma.
Eh, an gane tana rage.
To amma mu yanzu komai ƙanƙantar matsala, musamman ɓangaren maza da ballantana su kansu matan, in kika ji wata tana kuka, depression, jininta zai hau, ƙwaƙwalwarta za ta toshe ta daina tunani. In ta faɗi matsala, Anty Lami, sai kin kwanta za ki dariya. Saboda za ki ga sakarci ne a ciki ba matsala ba. Saboda mun gigice kawai sai rayuwa ta yi mana yadda muke zato sannan za mu iya rayuwa. Ita kuma wannan rayuwar Allah ne ya halicce ta, amma har gobe ana shirka. To haka rayuwa take. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har ya shekararsa nawa a Madina ɗakin Allah da gumaka, haka rayuwa take. Wasu abubuwan sai sunnar duniya ce. Ita sunnar duniya ce, halakal mautu wal hayata liyabluwakum, dan a jarabe ku. Allah ya ce ya halitta mutuwa da rayuwa domin ya so saboda haka mu koyi rayuwa da matsala. Mun taɓa shirin da muka fito da marhaloli uku na mata, muka faɗi matsalarki idan baki aure ba, yadda al'umma za su dinga tsangwama, matsalarki in kin aure yadda miji za ku yi ta fafatawa, matsalarki in kin kaso auren yadda za ki ga wanda zai iya ba da aurenki ya zo wani yana neman ki da lalata.
Ta sai kuma ta fito.
Ki ga yadda gidanku ake ƙyanƙyami, mahaifiyarki tana cewa kar ki taɓan sabulu. Ki ga yadda an ma ririta kin ana tafiya ke wataran ana haska miki yaushe za ki aure, Allah ya kawo mijin aure. An gaji ana so ki tafi kamar ke wata gyambo ne akan hanci. So da haka mu kalli duk guda ukun, kin ga ina ne ba shi da challenge. Shi yasa muka ce ba matsala sunan wannan abun ba, issues ne. Su kuma gishirin rayuwa ne. Da su duk wanda ya ɗaukaka ya ɗaukaka, da su ne wanda ma bai ɗaukakan ba ya rayu. Allah ya datar da mu.
Amin. To, da muka je muka tattaɓo halayen mata, ai an ɗan tsakuro na maza.
Ai ya wuce tsakure ma, da duniya aka yi.
Yauwa, wai ai misali gaskiya kan mun je mun dawo, ai ina ga mun yi wajen sati 2 ko 3 ma muna ta tattauna waɗannan batutuwan na maza da halayen maza.
Eh, eh.
To halayen mazan dai sai in bar maka kai
Halayen maza, eh dole to abin dai da yake ciki ɗabi'u akwai dole riga kawai za mu yanzu ba wuya.
ɗabi'unsa.
Tunda mata kuka ji an ce halayen maza, wato ma'ana halayen kowane namiji daban-daban yake kenan. Shi yasa a nan gaɓar, Anty Lami, nakan yi amfani in tunatar da masu sauraro. Duk wani abu da za ka ji an faɗa na ɗabi'a ko an faɗi wata mafita ta zamantakewa, ka ɗauka ba da kai ake ba. Kawai an haska ma cewa akwai matsala kaza. Idan ka ga matsalar, kai kuma sai ka san ta ya za ka fuskanci matsalar. Amma ba wai ana nufin matarka in ta yi kaza, abin nan da aka faɗa a program ko a wani dandamali ko a rubutun Facebook da shi za ka yi maganin matsalar ba. Mata, to abin da nake so mu kai gare shi nan, ki kalli mijinki tun da an ce ɗabi'un maza, ki gane mijinki ashe yana da tasa ɗabi'ar. Da kanki wallahi in kika fitar, da za ku ji wani hadisi dogo, malamai suna karanta shi suna buga misali da shi, Anty Lami, suna cewa in mutum zai koyi larabci hadisin ake ɗaukowa. Mata ne suka haɗu, kowacce take cewa za ta faɗi halin mijinta.
Hadisin Ummu Zar.
Eh, Ummu Zar. Wata in ta tashi ta ce ai mijinta kamar wani naman raƙumi ne busasshe. Wata da ta tashi ta ce kai in ta tashi faɗan ma halin mijinta ai duk abin da za ta faɗa sharri ne. In azkuru wa azkuru ujra, in dai na tuno shi kawai sharri nake tunowa.
Sharri.
To duk da a cikin labaran akwai exaggeration yadda mata suka faɗi abin da fusata, amma ya kamata duk macen da ta shekara 5 da namiji a rayuwar aure to ta yi littafi a ɗabi'unsa, ta gane abin da yake ɓata mar da abin da yake faranta masa da abin da yake bar shi a daidai da abin da yake so da abin da baya so. Babu wani da ya rayu da wannan mijin irin rayuwar da kuka yi. Iyayensa za ki ce sun fi ki saninsa, yana yaro suka san shi.
Sosai.
Za ki ce abokansa sun fi ki saninsa, abokansa bai da iko a kansu. In kana so ka san ainihin halin mutum, ka ba shi iko ko kuɗi. To ke ku kina yana da iko a kanki, kina ƙarƙashinsa, ke ce za ki san true colour ɗin wane ne shi. Saboda haka in kika yi ta gwagwarmaya da miji shekarun mu 20 ni na rasa yadda zan da shi, haba hajiya. Ko ciwo kika shekara 10 da shi, ai wallahi ƙasashen da suka ci gaba sai a kai ki lab ko ki dinga ba da shawarwari. Eh mana, ai experience matters.
Shawarwari ba.
To amma kin shekara 10, 20, 15 da miji, Wai kin kasa gane wane ne, kin kasa gane me za ki murɗa ya shiru, me za ki murɗa ya surutu.
Eh, kin samu komai.
Ai haba Hajiya. Saboda haka tunda dai da ɗabi'un mun bar muku mata assignment kowacce daga yau.
Eh, ai ai so nake yi in ɗan faɗo ni ma tunda ka ga mun ɗan faɗi na mata.
Wai me?
Da aka ce wai akwai namiji mai sauƙin kai, mai kyawawan ɗabi'u, akwai mai kaushin hali kuma mamugunci.
Shi aka fi so na biyu. Wallahi.
Sannan kuma akwai mai a'a to ai akwai kuma mai shiru-shiru ai.
Kai jama'a. Kin san me? Ai shi yayin shiru shirin ba gara ba ne.
Shi ma da nashi.
Sai ka matsa kusa da shi mai shiru shirin, Anty Lami, ƙullaci ne shi.
Yana da kiyaye abubuwa.
Amma da ƙullaci.
Yawwa, yana sane da duk abin da kake masa.
Fahimta da saurare yauwa duk abin da ake yana.
Kai kuma in baka kiyaye ba za ku samu matsala.
Yauwa za ku samu matsala. Tabbas wannan shine magana.
Saboda haka daga ciki kin ga yadda suka faɗa ɗin nan, wallahi mata mu sani akwai maza da yawa yanzu wallahi kaushin halinsu ya kai. Rayuwarsu kawai ita ce rayuwa.
Gaskiya.
Komai suka gina. Akwai wanda aka bani labari har a ran gida yayi komai ya ƙarya ya auri wata don iyayenta suna da kuɗi su ba shi kuɗin in an yi auren.
Kash.
Kuma da ke abin sai menene mota ta mutu a hawa.
Subhanallah.
Yauwa.
Ana tsakar biki wani ya kai ƙorafi ai ba gidansa ba ne kuma ga sana'arsa ta gaskiya.
Oh,
Iyaye kuma mata suka ji haushi dai Allah ya rubuta kuma sai an haihu aka zo aka ci gaba da rayuwa.
sai an yi haihu.
Kai da gindi kowa baya jin daɗi har aka zo aka rabu.
Baya ji.
So saboda haka dole wannan abin da yake alamta mana shine gidan aure ku koma yadda Bahaushe ya faɗa. Aure yaƙin mata. Ki shirya. Allah ya datar da mu.
Amin.
Amin.
Sai muka zo muka ce idan ka ga namiji yana haɓaka, yana tunƙaho, yana jiji da kai.
Yauwa. Cewa ko har kwatantawa kike.
Behind every successful man akwai woman.
Da su.
Wataƙila ƙanwarsa ce, matarsa ce, babarsa ce, abokiyar zamansa ce.
Ko yarsa.
Gashi nan, gashi nan, gashi nan dai. Shi yasa duk yake samun wannan kumburin da tunƙahon da yake yana takawa daidai.
Eh, ai duk wanda ka ga ya ɗaukaka ko biya ne wurin. To wannan wani an yi wani shaƙiyanci a social media.
Mm.
Sai aka nuno yaro ne ɗan ƙarami da jakarsa ta makaranta ya wullar, uwar ta ɗauko ta biyo shi tana maƙala mishi tana tura shi sai ya tafi makaranta. Sai aka saka "Behind every successful man there is a woman."
Mm.
Suka ce to kaga woman ɗin.
Eh, lalle kam ita ce.
Ba wai ku mata ake nufi matanmu da kuke kai mu shopping complex kawai sai an kashe kuɗi wa ku ba.
Eh. A ce a kashe kuɗi a sai ice cream.
To wannan abin da muke za mu faɗa a layi ɗaya shine wannan ƙalubale ne gare ku mata. Me kika yi a samun nasarar mijinki, wace rawar kika taka?
Gaskiya ne.
Kawai taya shi jin daɗin nasarar kika yi?
Mm.
Sau nawa kika tashi da daddare kika yi mishi addu'o'i?
Ba a tsaya an sha wahalar ba. A
Sau nawa in ɗan kasuwa ne ya zo ya ji kin bashi ko a social media kin ga wata harka da zai samu kuɗi? Sau nawa idan malami ne ya zo ya tarar kin mishi jotin wasu abubuwa da kika ji wani ya faɗa kika ga kin san yana bincike a kai ko yana nazari? Sau nawa idan ma'aikacin gwamnati ne wataran ya zo ya tarar kin yi kaza wanda zai taimaka masa? Sau nawa ya zo ya tarar gidansa da wani jadawali da kika gina yara suna yin azkar suna karatu rubutaccen tsarin da ya ga shi ma sai dai ya kalla. Wace nasarar kika kai gidan? Are you behind the successful man ko you are in front of successful man?
ko kuwa lalle kam.
Tunda wasu suna gaban wanda ya yi nasarar su ja shi zuwa kashe nasarar.
Mm. Mm.
Amma wasu suna baya da su suke ƙarfafarsa. Gidanki ya kika mayar da shi yadda Allah ya ce litaskunu ilaiha, nutsuwa yake samu a gunki ko fusatuwa da ƙara tunzura, ko kullum kuna cikin perpetual musu, ko duk duniya mun ce duk ɗan adam yana buƙatar banɗaki inda zai tafi ya aman munanan ɗabi'unsa a yi haƙuri da shi.
Mm.
Ke ɗin kin zama masa wannan sahibin sirrin ko ke ma so kike yadda waje suke so sai yayi daidai za a yi mu'amala da shi, ke ma dole sai ya zama daidai na gaba ɗaya. Saboda haka wannan ƙalubale ne mata. Ku kalla tsakaninku da Allah kuna meye rawar da kuka taka a nasara.
Gaskiya kam.
Za ki ji mace tana cewa sai da muka gama shan wahala kuma ya arziki yanzu zai kaza.
Zai
Wallahi sanda kuma yana shan wahala ƙara mai wahala take.
wahalar take tashin hankali.
Ita ma she is part of the contributors na wahalar. Ita ma tana cikin masu ƙara min wahala. Akwai wanda in ana bin sa 100,000 bashi wallahi 60, 70, 80 nata ne.
Nata ne, nata ne.
Nata ne.
Ita ta yi causing.
Mm.
Kuma wai tana wai mun sha wahala tare. Ya dai sha wahala da ke.
Wallahi.
Akwai masu shan wahala da magani a gonar yaro.
Allah ya iya mana. Akwai mm.
Da magani a gonar yaro.
Wallahi magani a gonar yaro. Abinda ai wannan program ɗin mun yi shi ne da magani a gonar yaro wanda wataran abubuwan da kake so na rayuwa ko kuma warware rayuwa kana tare da su.
Mm.
Gunka ma ya kamata a zo a karɓa. Amma rashin sani wai kaza ta kwana kan dami.
Ta mm.
Wallahi akwai yarinyar da na taɓa ba da misali, ƙanwar mu ce. Uwar mijin sai ta zo ta ce da ita da Allah ta sa mijin ɗanta ya yi mata kaza.
Ya kaza.
Saboda yadda ta gano kansa.
Ikon Allah.
To kin ji fa, amma kuna nan ku yanzu wai ƙanƙanin abu wai za ki tafi gidanku.
To shi ne ana nufin mace kina da ikon da za ki sa shi yi wani abu, amma kuma ke kin riga kin buraɗa can.
Wallahi. To amma yanzu kin tafi ya aure ki. Tun da ya aure ki, waliyin ma da ake cewa shine waliyinki, shi ma waliyin ba waliyi ba ne, wakili ne. Sa shi aka yi a ranar ya zo ya karɓi kuɗin ya bayar.
Karɓa. To.
Bai taɓa zuwa gidanku sulhu ba. Iyayenki suna can shekarar su 3, 4 ba su taɓa zuwa gidanku ba. Wai ko kin samu matsala da mijin nan da kuke ƙulla ƙofa shekara 3, kin zumburi baki kin tafi gun iyayenki.
Kin tafi gida.
Yaushe suka san ɗabi'arsa, suka san ya yake? Ta ya za su yi approaching ɗin abun? Wani ya zo ya ce sun buga shi a kotu iyayen matar shi da kaza kaza. Na ce to ai inda kai sakaci har rigimar ta je gurin wanda ba shi da riba a ciki. Anty Lami, duk rigimar da ake yi a kan wayan nan, idan da kuɗinki da kuɗina za mu yadda ta fashe?
Ina
Ba zai yiwu ba.
Wani da yake can gefe zai iya ba shawara to a fasa wayan man kowa ya rasa saboda ba kuɗinsa.
Ba sosai.
To ku ma'aurata kuna da riba a aure. Ku daina cewa sai wani ya zo da haɓar wani za ku yi tagumi.
Za ku yi tagumi ba. To rashin kiyaye haƙƙin iyali, amfani da hankali wajen fahimtar halin da ake ciki, ina ga za su tafi tare.
Wannan amfani da hankali ba wannan gaskiya matsalar iyali da muka yi magana akan rashin kiyaye ta, da yawan maza sukan ɗauki wasu abubuwan for granted ko mata. Akwai matar da ta wani mutum bawan Allah da ya gani ya ce shekararsa 1 da wata 3 tsakaninsu da matar shi, matar shi ɗaya. Wai saboda wani saɓani da ya shiga tsakaninsu ba ruwanta da shi. Wallahi akwai wanda ya ce min shekararsa 4. Kuma wai tana jira ta mutu ta shiga aljannar Ubangijinta.
Shekara 4.
4. Wai kuma wai saboda ta san yana halin talaucin da ba zai iya ƙara aure. Haka wani namijin wai ya yi fushi ya yi watsi da matarsa wata. A wannan duniyar yaro da data, free data, zai haɗa shaiɗanci da matar aure.
Sosai.
Kana nan wai kai ga sakarai. Allah ya baka kiwon mata wai ka daina kula ta wata 5, wata 6, shekara. Wani kuma wai ai ka samar mata da abinci. Ka ajiye kawai wacce sai kun je lahira kuna tsineneniya.
To, to.
Ke ma yanzu ki watsi da wannan haƙoƙin ki wai kin tunanin kina ƙiyamun laili ko kina wane ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam haɗe su yayi. Wanda ya kiyaye addini, wacce ta kiyaye addini kuma ta bi mijinta, ce za ta shiga aljannar Ubangijinta. Ba fa arabe yake ba. A banza Allah zai ce ki zauna ki sallah a gidan mijinki ma ta fi ki je masallacin Annabi.
Masallaci.
Amma ki ɗauki wannan wai gangani ma kuma hankali ma da tunani ya bar haka. So da haka wajibin da yake kanmu shine mu sani yanzu akwai shaiɗanu na aljanu da mutane. Idan mun rufe ido Anty Lami akan damuwar na kusa da mu, iyalanmu ne ko 'ya'yanmu ne ko mazaje ko mataye, to wallahi tallahi shaiɗan zai zo ya wakilce mu. Zai karɓi damuwar, zai ririta ta, zai zuba mata taki, wallahi sanda za ta dawo mana ba za mu iya tare ta ba. Shi ya saka mu dinga la'akari da iyalanmu a wane hali suke, mijinki a wane hali yake. Rabu da shi da Allah fushin banza zai iya je ya dawo, wallahi ba zai dawo ba. A zahiri ne zai dawo, wallahi sai ya haifar miki da fitina a duniya da gobe ƙiyama. Kai ma haka da ka tozarta ta ya za ta yi? Gidan nasu da ko ɗaki babu bayan sun raba gidan ma ya zama na gado ba ta da gurin zama ya za ta yi da ni? Allah yana da yadda zai yi da kai. Ai an ƙulla auren ne da sunan Allah.
Sai muka yi magana akan lura da damuwar 'ya'ya da mazaje. Sannan kuma so nake in haɗe su saboda lokaci kuma ga abin da muka ce muna so mu yi da lura da damuwar yara a zamantakewar aure. Ina ga duk dai waɗannan ma na mata ne.
Dukansu irinsu ne, yawanci ai akwai yara da muke ganin wai kamar wai su ba mutane ba ne Anty Lami. Yanzu yaran yanzu in ji wani malamin yana cewa kamar 'ya'yan aljanu. Wallahi duk abin da kuke suna notiring.
Suna san wallahi suna sani.
Yaro ne ɗan shekara 2 fa da rabi. Wai yake gaya uwar ya ce yau babanmu kwanansa kaza bai shigo gida ba.
To. To bai sani ba?
Shekara 2 da rabi.
Malam, wata yarinya 'yar shekara 3 ko 4 ne, 'yan maƙwabtanmu, wallahi ta kiyaye su uku ne, ta ce ai yau babanmu a nan yake. Kuma da uwar ta lissafa, ita uwar da bata lissafa ba, da ta lissafa ta ce wallahi haka ne.
Ah!
Na rantse da Allah.
To da haka mu kula da wa'innan yaran da haƙoƙinsu, mu kula da tunaninsu.
Tashin hankali. Taɓɗijan.
Wallahi in ba haka ba ko za mu sama wa kanmu timing bomb ɗin da sanda zai fashe sai dai A kira su 'yan kwana-kwanan aure irin su Anty Lami su zo su kashe gobara.
Wai, aka ce yadda za a warware matsaloli a gidan aure. Tunda an sassamo matsaloli.
Dole da akwai. Ai dole za a samu saɓani, amma akwai dabarun warwarewa.
Sosai.
Akwai dabarun warwarewa wanda har in sun ci tura wa in khafan nushudan, in mace kuma ta ga abu aure fa yana neman tsinkiya, shine aka ce a kirawo hakaman min ahlihi wa hakam. Wannan hakam ɗin gaskiya an malamai sun ta daddabniyar waye wannan hakam. Ba gama gari ba, ba a ce kawai ta kira babanta ko babarta ko waye ba. A'a, ko ƙawarta ko duka ba a yi wannan ba. Bilhassali sai aka faɗi dabaru da shari'ar musulunci ta ajiye. Har saki yana cikin dabarun warware matsala. Inda wata matsala, Anty Lami, in aka ɗan rabun aka yi nisa da juna sai kiga kuma an ɗan warware. Banda yanzu da fitinu suka yi yawa. Wallahi in dai matarka ta yi nisa da kai yayi wahala ku iya warware matsalar da za ku iya warwarewa. Ko ina ziga ake kuma hassada ta shigar mana juna, Anty Lami. Yanzu sai ka ga wanda zai iya za ka je ku tattauna matsalar aurenka da shi, shi kuma yana da 'ya'yan da ba su yi aure ba. Saboda haka dama nakan zai mutu fa takunu sawa'a. Wallahi sai ga munna zai yi. To daga ƙarshe da za mu ƙarƙare, akwai wani ɗan uwa da ya magana lokacin da muke magana yake cewa wai kullum sai a yi ta tattauna matsalolin aure, shi sai ya ji ma kamar auren yana ɗora tashi. To zancen gaskiya duka matsaloli da wannan dandamali ya faɗa duk da ba matsaloli ba ne, wataran haska fitila ne. Wallahi akwai su. Akwai kujiba kujiba a cikin harkar aure kamar yadda kuma akwai ta a cikin ma harkar da ba ta auren ba. Ba wanda ya yi aure ka gan shi wai bai aure ba wai ka ga ya huta. Shi ma da nasa.
Sosai.
Wallahi wataran ma gara wani za ni wani abu da na kula, Anty Lami, ko ni kaɗai ne nake gani. Ko namiji ne ya daɗe irin bai aure ba shekara 45, 50, sai ki ga yana ƙoƙewa ko yana bushewa, yana wani lalacewa.
Sosai.
Yau wahala ka gan shi fefes. Sai kuma ka ga kamar tunaninsa ma yana taɓuwa. Daga saurin hasala da waye da shiga abubuwan shirme shine waƙoƙin Indiya wani duk dai irin wannan shirmen. Haka mace in ta yi wannan dai. So saboda haka duk matsalolin da aka faɗa yin auren ya fi. Amma dai muhimmin abu da za a bi ga wasu matakai guda huɗu ko biyar, Anty Lami, zan faɗe su ba bayani. Na ɗaya, duk wanda yake so ya tsira ya samu sauƙi da wannan shine duk sanda aka yi aure ka nemi ilimin zamantakewa aure.
Ƙwarai.
Wallahi masana'anta ce da duk wanda ya shiga da ka, wallahi sai ya fito da ka.
Shi muka rasa.
Kin ga ko wanda aka wurgo shi da ka da matsala.
To.
Sannan na biyu, ka nemi taimakon Allah a farkon aure, istihara. Sannan na uku, ka kiyaye dokokin Allah a gurin neman aure, a gurin bikin aure, a gurin zamantakewar aure. Wa'innan abubuwan suna tasiri. Ku zo biki a yi tabarruji, a lalata al'ada, a lalata addini. Kuma dan an raina addini wai mace tsirara, kasiyatun ariyatun, wanda annabi ya ce ku tsine musu in kun gansu, wai kuma ita za ka kalla ka ce Allah ya sanya albarka. Annabi cewa in ka gansu fa ka la'ance su. Kuma wai ka kalle ta ka ce a ina Allah zai sa albarka?
To.
A tsiraicin to mu kiyaye dokokin Allah. Sannan na biyar, Anty Lami, mu saka tsarin da za mu tafi da gidan aurenmu a kai. Da yawan gidajen aure wallahi ba su da marhalin da za su tafi da shi. Akwai wani malamin mu da ya taɓa burge mu, sanda aka samu saɓani da matarsa, sai ya ɗauke ta ya kai gurin ƙanin babanta, malami ne, ya ce da Allah me hukuncin kaza a addini. Ya ɗauko littattafai na malikiya ya karanta musu, ya ce to kin ji? Eh na ji, to shi ke. Ya ce ni da ke Allah ne ya halatta mana aure. To duk abin da muka yi za mu je mu tambayi addininmu me ya ce.
Me ya ce?
Shi kenan.
To yawanci ba mu da wannan tsarin, abin da yake so zai faɗa, abin da take so za ta faɗa.
Za ta faɗa kuma shi suke so a yi.
Ta ji wani wanda wani ya wani matarsa ta fusata shi ya samu damar yin program a rediyo, ya tsine musu ya lalata mata, ya faɗi kaza, ai kamata ya kai mata kaza. Shi fa matarsa yake kallo wasan da yake magana, shi kuma ya je ya ɗora akan matarsa innocent.
Eh.
Wani kuma shi kenan wata ita ko ta samu dama, wata ma tana nan ba ta yi auren ba, sun tafi su ne 'yan kare haƙƙi, su ne 'yan kaza. Anty Lami a fusace take tana jin haushin duk maza sun ƙi aurenta. Ta zo ta ziga ku ta ce ai namiji ba ɗan goyo ba ne.
Eh mana.
Ta fa rasa mai goya ta Ta rasa wanda za ta goya. To wannan kenan. Sannan abu na gaba shine yawaita addu'o'i. Anty Lami, wannan duniyar ta aure, wani malami yana faɗa yana cewa wallahi da duniya da aure da kabari kusan abu ɗaya ne. In kai kuskure ka auri mace ba daidai ba, wallahi rayuwarka ta ƙare.
Ta kawai.
In kika yi kuskure kika auri namiji ba daidai ba, to wallahi rayuwarki ta shiga kwata, ba wai kina ruwa ba. Shi ya saka aka saka wannan addu'ar istihara. Sannan addu'o'in neman tsari ɗin nan, duka gaɓoɓi, kwanciyar bacci akwai, Fita daga bacci, mu'amalar auratayya, tariya ma in mace ta tare. Wannan duk yana haska mana cewa lallai Allah ya san ba za mu iya ba. To amma inda muke kuskure sai mu ga za mu iya, ina da wayo, ai na tsara, ina da kuɗi, ai nai kaza. Wallahi tallahi duk mace ta wuce nan. Ai kina da basira, na tsara, ai zan ci kaza kazansa, ai wallahi na fi shi wayewa, na san tsiyar da zan yi, zan dabara, zan makirci kaza. Wallahi sai an wanke miki ruwan kanki, sai an wuce wannan gurin. Saboda haka ko da wannan mu haɗa da neman taimakon Allah, mu haɗa da waɗannan addu'o'i da suka tabbata. Na ƙarshe, ko da iyalinmu da matanmu, annabawan Allah, bari mu ba da misali biyu. Ɗaya daga ciki, Anty Lami, Annabi Ibrahim, dattijo kakan annabawa, har jikokinsa ya ce Allah ka turo musu annabi da zai dinga Allah ka sa garin nan ya zama mai albarka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wallahu ya asmika minan nas. Inna Allah ya isar maka kawai ma'aiki. Amma me yake yi a gidansa? ‘Ya'yansa suna cikin gidansa, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana roƙa musu tsari daga shaiɗan. U'izu kuma suna bacci, kai kana nan ka saka wa matarka, kuma wai kana cewa tsinanniya ta ƙwace ‘ya'ya. A dai san waye tsinannin, kai ka saka ko ƙwata tai. Sau nawa ka tashi da daddare kai musu addu'o'i irin yadda ma'aiki ya yi? Sau nawa ka tashe su kuka tafi sallah? Sau nawa kai musu kaza? Lallai maza mu dawo hayyacinmu. Mu gadin ɗin iyalanmu, za mu samu lokaci mu faɗi haƙoƙin da yake kan maza kaɗai. To wannan addu'o'in mu yawaita yi wa ‘ya'yanmu. Karatun suratul baƙara a gidajenmu. Yawanci yanzu yadda wannan rayuwar take, ba magariba ba isha, ba tsari ba kambun baka. Ka koya yaranka addu'ar shiga da fita daga gida, addu'ar shiga banɗaki, fita daga banɗaki, addu'ar bacci da tashi daga bacci, addu'ar sa kaya da cire kaya. Wallahi wannan sai mun koma ga Allah. Sai mun nemi taimakon Allah, muna sa ran kuma Allah in mun nema wallahi zai ba mu. Duk wannan kujiba kujibar ta aure ko wallahi Allah zai yassare mana. Zai yassare mana kuma zai ba da yadda za a tafi da auratayya.